Tura wani ganin wata. Kun ga wani gari ma wani. Eh? A biyo mu.
Musamman ma daren 14.
Daren 14. Akwai wanda zai kai zama wani? To haka za mu ga Ubangiji tangaran.
Allah
Allah ka samu a cikin aljanna.
Allah. Shi wancan ganin za a musha filin kiyama ba, shi ma na zuwa daga abin.
Ai wannan shine wannan gari zaka ba kana cikin har kana filin hisabi. Allah ya ga wata bayan idan na kwata da ke ba sai na ka zubawa. Na fata an gane. So ko wannan ma ai magana ne aka ce zaka yi da shi. Inna ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ko sai na rantsa dan da na kiyaye shi cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu ne sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bain Allah tarjama. Hada fayanzura aymana minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanzura ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam, fayanzura bayna yadayhi fala yara illa an-nar tilqa'a wajhihi. To wuta ne zai gani a karama kallahu.
Allah shi kare.
Amin amin. Ka kalli mutum ya kalli gaban shi, ya kalli dama aikinsa, ya kalli hagu aikinsa, ya kalli gaba kuma wuta ne garan gadan gadan. Lokacin ne Allah zai magana da kai da shi.
Ya riga je lahira, shi ɗan zai cika mutane da alƙawarin shi, Allah kuma ya cika mutane.
Fara shi dama zai ga musu, shi dama shi ba shi da alƙawari. Zai ai zai ga musu, ba mu bayani wannan ba. Shi Allah ya muku alƙawari, alƙawari ne gaskiya, kuma shi Allah ya alƙawari ya cikawa. Ni kuma na muku alƙawari ya ƙarya, kuma na saba muku, sai ku abin da ku. Allah ka tsare mu. Allah ka ba mu ikon bin dokokin Allah. Saboda haka ina ne? Wa inna
Wa ardullahi wasi'a.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة. Ga waɗanda suka kyautata aiki a wannan rayuwar duniyar suna da hasana. Alhasana hiya aljanna wa ardullahi wasi'a. Sannan ku sani kasan Allah na da faɗi. Me yake nufi? Me yake nufi? Allah ya kira bayinsa sai ya ce musu, ka ga, sai ce ma'ana ka gaya ma bayina, bayin nan waɗanda suka yi imani, su ji tsoron ubangijinsu, saboda ka'idarsa shine duk wanda ya aiki mai kyau a wannan rayuwar duniyar yana da kuma aljanna a lahira. Sai kuma ya kawo ardullahi wasi'a, kasan Allah daga faɗi.
In suna da wani guri da za a iya hana su bautan Allah, to su canza wuri, canza wani guri domin
Wai haka ne, an gane da kyau ai, tunda a koyon kullum da farkon ayi, qul ya ibadil ladina amanu taqu rabbakum. Jin tsoron Ubangiji kuma shine ittibai awamir wa ijtinabin nawahi. To idan inda kake an hana ka ittibai awamirillah, kuma an hana ka ne, an hana ka al-ijtinabun nawahi, to dole ka tashi a nan wurin. Saboda aya wadda ta buɗe kenan, ku ji tsoron Ubangijinku, saboda ka'idar wanda duk yawan ubangijin yana da aljanna. Ina fata an gane da kyau. To sai ko ce to kasan Allah da faɗi, ma'ana idan can an hana ka bin Allah, sai ka tashi daga nan ka koma inda baka kai mutum Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kaga inda kasan shi, kasarsa ta yi wa garinsa, da ya ga an hana shi sakat, da ya hijira ba, da ya hijira ma abin da yake cewa inni zahibun ila rabbi, ni zan tafi zuwa ga Ubangiji na ne, shi ne da ne kawai da zan ma'ana ka ga da shi ba sai na shi. Amma da tunda nan an hana shi bin Allah, an kidin karantarwarsa, ba zai tafi wani wuri. Haka ne ko ba haka ba? Sannan a shi kanshi mai gida gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi kanshi mai gidan namu da zaman Makka ya gagare shi, aka hana shi bin Allah, aka hana shi abin da ya ce, ya gudu ko bai gudu ba? Bai tashi ya bar garin ba? To kai yanzu sai kake zaune a wani wuri, an hana ka yin addini, an hana ka bin Allah, an hana ka bin sunnan manzon Allah. Me wa ci dole sai ka wani aure? Barakullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da faɗi. Ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a. Na fata an gane da kyau. Allah ka sa mu dace. To haka duk inda kake, kuna kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ma ya bar Makka, da suka addabi sahabbansa da cutarwa, ya ce su gudu su koma Habasha. Ba ka ce musu ba? Suka yi suka tafi Habasha, ba kasan su bace, ba yaran su ɗaya ba, haka suka je suka zauna a wurin. Ga zafin bakonci, ga ba a san kowa ba, ga shi kuma sun zo da wani addini da babu irin shi. Amma dai can sun fi sassauci, domin wancan sarkin shi baya hana kowa ya addini shi. Su kuma nan Maka Sun zana kowa dole sai kowa sai wata goma kadu. To da kaga wani gudan rawa. To da duk lokacin da kuke ƙarƙashin gwamnati ko gwamnati ce, ita wannan gwamnati ta yadda ba ruwanta da addinin ko kowa addinin shi. Kun gane da ke, ita wata da sassauci saboda gwamnati za ta ce ita dole sai ka bi tsarin maguzancin ta.
Gaskiya ne.
Kun gane kuwa?
An baka yancin kai.
Tunda ta baka yancin addini. Shi yasa wannan gwamnati har yanzu kuke ganin wannan tsarin namu na wannan ƙasar, wallahi tallahi mun an gode ma Allah da wallahi tallahi da dama dama. Wallahi Allah ya taimake mu. Kun san dalili? An baka yancin addini, an baka yancin ilimi. Duk gwamnatin da ta yarda ko ba za ta iya karantar da kai ba, amma za ka je kai karatu ko a ina ne.
Kuma karantar.
Kuma ta yarda ku buɗe makarantu ku karanta. Kun gane kuwa? Kun san wannan yancin ba kowace gwamnati take da shi ba? Wannan ni'ima ce, in ma ba ku sani ba ku sani. Gwamnati kawai ta yarda ku buɗe makarantu ku karantar da irin tsarin da kuke buƙata, sai dai kar ya zama ya ci karo da nata. Wallahi wannan kaɗai a bar ku yi ilimi, ko da ba za a karantar muku ba, ko da ba za a biya malaman ba, ku contribution, ku takura kanku, kuma ku tax, ku ɗauki nauyin malaman ku da tsarin abin da kuke so a karantar da su ilimin addini da na zamani, a koyar da su da irin tsarin tarbiyyar addinin ku. Gwamnati ba tana kuwa.
Gaskiya ne.
Wannan ba rahama bace? A wannan ba walwala bace ta Allah? To sannan ta ba ku kuma walwala, ta ba ku hurriya na addini, cewa ita ba ruwanta da addinin ku, kowa ya shi. Ina ba ta an gane da kyau. Ina ba ta gane da kyau. Kai musulmi ne, eh, sai kai musuluncinka. Kai kirista ne, eh, su ba ruwansu.
Maguzanci.
Kai maguzanci ne, su ba ruwansu. Wallahi tallahi da dama dama. Wannan ma ni'ima ce. Wallahi tallahi yanzu akwai ƙasashen da wannan karatun ba za ka, wannan karatun da kuke gani, wallahi ba za ka sai da lasisi da gwamnati. Ko ba ka saka faɗa abin da ya sa wa gwamnatin ba. Dole ko ka karanta da su, sai karantar da su abin da gwamnati ke so a karantar da su.
Ko da za a
Wallahi ko huɗuba za ka yi, wallahi tallahi ba za ka yi huɗuban ba sai ka kai mu gwamnati ta ka huɗuba an gano huɗuba ka kusa. Kuma idan ka zo huɗuban ka sauka akan wannan tsarin da ka tsara huɗuban, wallahi sun kama ka. Eh, to amma dai ba Ko ba ga da kyau.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Saboda wannan kawai a baka wannan hurriya din, ka je ka karantar da addininka, ka karantar da irin abin da kake buƙata ƴaƴanka da jikokin su taso a kai na addini da na rayuwa. Wallahi tallahi wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Na ba da wani da kyau. Ga makarantun gwamnati, amma gwamnati ce bata hana ku ku buɗe naku. To me kake so a maka? Da shi ta ce ba a yarda ba, dole sai dai can. Can ko ba wadatattun malamai, ba wadatattun azuzuwa, aka ce ku dole sai kun je can. Ba a yarda da dukkan wani private ba ya ba ku. Ko kuma jin gwamnati ba ta iya ba ne. To amma an saki muku dama ku gane wannan ni'ima ce wanda ya kamata ku gode ma Allah kai. Wannan tarbiyyar da kuka ba ƴaƴanku, dan Allah su waye shugabannin nan gaba? Su waye ciyamomin? Su waye majalisun? Su waye gwamnonin? Su waye shugabannin ƙasan? Su waye sanatocin? Kuma kwata-kwata shekara 15 ne ba zuwa 20 nan gaba.
Gaskiya kenan.
Ina wani gane da kyau. To amma ku ne kuka rasa tsari. Ku duba ku gani yanzu waɗanda ba mu ba, ina ce a coci za su zo da makarantar a coci. Ba ruwan gwamnati da su.
Kuma ku ɗauki
Su karantar da ƴaƴansu irin abin da suke so yaran su musu, da irin abin da suke so su yi in Allah ya kai su, in Allah ba su kasa.
Gaskiya ne.
Ina ba an gane. Ko kuma ba haka kuke yi kuma?
Amma wani da
Sai ku ɗauki an ko ku yi. Don kuma ku zo kuma ku kafa, ku ƙarfafa su, ku samu ƙwararrun malamai haziƙai, ina fata an gane ku, jajirtattu, ku yi musu albashi mai tsoka inda za su iya ɗaukar ɗawainiyar rayuwarsu. Ku zo a tsaya a ba yaran nan training, a yi musu training mai kyau, a ba su ingantaccen ilimin addini, a ba su ingantaccen ilimin rayuwar duniya, ta yadda za su iya ƙalubalantar kowa a duniya ta fuskar ilimi. Sai ku ga sa abubuwan ku talauci ne ke damu.
Kuma ƙarya.
Kuma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wallahi ƙarya ne. Billahi lazi la ilaha illa ba gaskiya ba ne. Mu mun wayi gari a nan garin, wallahi tallahi suke itace su kawo gidan mu su sayar.
Haka yake.
Mu sai itacen a wurin sai su biya mai su kuɗin makaranta. Yanzu akwai mai itace a cikin su? Yanzu akwai mai itace a cikin su? To amma ku kullum sai ne ku kan ku talauci ko kaza ko kaza. A'a, ba haka ba ne. In kai kullum kana kira maka da talauci ba zai zo ba? Ka ga Allah ba zai kawo shi ba?
Tunda wa ke kiran shi? Wa ke neman shi? Wa ke neman ya kusa shi?
Akan makalla, ƙarƙashin wannan bayanin naka, ko a makarantar institution ko poly ko AC ko FCE ko jami'a biyu, in ka ga waya a hannun ɗalibin ɗan makaranta wayan 120,000 ko sama da haka, ɗan bahaushe ne. Amma ɗan kirista ya samu wata waya mai tsohuwa, in za ka yi mishi browsing ko mai ƙantanta na 12,000 ko 13,000, to za ka nemi manage.
Na bara kun fahimta da kyau. Sannan ku duba jami'o'in kawai da suke da shi a kudanci, a jiha ɗaya kawai suna da jami'o'in da duka arewa mu da shi. A jiha ƙwaya ɗaya a kudu suna da jami'o'in da duk arewa mu da shi duka. Mu nan kuna kallon ko yanzu diploma kana so kai sai ka je ina, AC in kana so kai sai ka je ina, in kana so kai digiri sai ka je ina. To idan mutum bai da kuɗin mota ba, shi ke yanzu ba dama karatu. Idan bai da wata hanyar ya samu kuɗin mota, ba mu da yadda za mu yi kirkirci ɗin wata jami'a ta mu ta kashe ko wata kuma wata hana mu ba, illa kan mu ka'idojin ta abin da take buƙata. Ina ba ta gane da kyau, kuma za mu iya bi kamar da su ɗin suke bi. Amma mun mai da kanmu gidadawa, mun mai da kanmu sakararru, mun mai da kanmu mu kawai mu ne a baya. Wanda wannan dole sai mu gyara wannan tsarin, wala ba za mu taɓa kan wannan tsarin.
Insha Allah.
Wallahi tallahi dole mu gyara wannan. Mu a ra'ayinmu da abin da muke hango na mustaqbal da al'umma, shekara 40 muke hange nan gaba masu zuwa, ya al'umma za ta kasance?
Matsala.
Shekara 50 masu zuwa, ya kuke ganin makomar wannan al'umma idan ba ku ɗauki mataki tun yanzu ba? To shi yasa dole ne malaman da ke cikin mu, waɗanda suke da ilimin addini, su sadaukar da lokacinsu, waɗanda suke da ilimi na zamani na sana'o'i su sadaukar da lokacinsu domin mu zo mu gina ƴaƴanmu, domin ƴaƴanmu su sami ingantacciyar rayuwa mai ƴanci, rayuwa mai ƴanci, rayuwa mai ƴanci a nan gaba. Su rayu ga addini ga sana'a, duk inda suka shiga a duniya kuma za su iya ƙalubalantar zamaninsu. Wannan fa mun rayu, duk wanda ya san shekara 30 da suka wuce baya ya san zuwa yau, ya san irin rayuwar da ake yi a wancan lokacin ba irin da ake yi ta yau ba. Ba abin da bai canza ba. To me tare da kuma da shekara 30 da 40 za su zo nan gaba?
To wannan wancan lokaci za a samu set ɗin ɗalibai kamar mutum 50 wanda ya yi su daga primary school. Amma ba ka da tabbacin mutum biyar ma su zama secondary school.
Bai kuwa.
Ko ba wanda ma wancan lokaci.
Ba komai.
Ba komai ba ne.
Ba zuba.
Ba ta inji. Duk garin nan za a yi shekara 5 ba a samu mutum ɗaya ba wanda ya taɓa gama digiri ba. Ba nan lokacin nan ma ya shekara 10 ba a samu mutum ɗaya ba wanda ya taɓa digiri ba. Amma inda za ka yadda sai ka ɗauko daga set ɗin zuwa baya ka gani. Daga set ɗin zuwa baya ka gani masu wanda suke NCE kuma ba su samu teaching ne daga baya su kuma su ba. Waye da waye. Saboda kuma da biyan da aka yi ma hawan motar ra'ayi daga nan kuma zuwa kai kai.
Ba mu na ta nisa, ilimi ya nisa da mutane.
Ba mu da secondary school.
To mu kuma
kuma an yi mutum 50 da ƙyar ka samu 10 da ake gaba.
To mu kuma mun ɗauki alwashi da izinin Ubangiji, wannan nisa sai mun kawo ta kusa. In Allah da yadda ƴaƴanmu suke hawa mota da ganin mu su tafi Zaria, su tafi Kaduna, su tafi wani wuri su karatu, in Allah da sai dai a hawa mota daga wuri a zo nan kuma a karatu ta. Matuƙar Allah ya tsawaita mana rawa, in Allah da sai mun yi haka. In Allah da sai mun yi haka. In Allah da sai mun yi haka. Saboda ba za mu bari a tafi akan wannan irin tsarin da ake tafiya akan shaka ba. Sai mun iyaka abin da muke yi da kuma bakin iyaka waɗanda suke yi za su tafiya tare da mu. Mun ce kowa ba, amma da tafiya ce tafiya duniya za ta karanta ma kowa gaskiya. Zamanin zai haka ma kowa abin da ya kamata. Saboda muna fata mu farka daga wannan baccin da muke, mu san cewa wannan ilimin dole shine rayuwar mu. Dole wannan ilimin shine kashin bayan rayuwar mu. Addinin ka zo ka yi mai kyau, dole sai ka karanci addini ko ka karanci zamani. Domin shi addini na rayuwa a zamanin da kake. To shin zamani idan baka san zamanin ba lafiya.
Matsala.
Allah madaukakin sarki ya sa mu farka. Saboda haka Allah ya ce ardullahi wasi'a. Kasar Allah tana da faɗi. Faman ta'affara taqwa, wanda yin aikin taqwa ya masa wahala, wal ihsanu fi watanihi, yin aiki na ihsani ya masa wahala a kasarsa, an hana shi dama, an hana shi sakat, an sa mai tabai mai fari yuhajir ila haythu yatamakalu fihi min zalika. To ya tashi daga nan ya tafi inda zai yiwu a bashi ya bi Allah, a bashi ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi wa Allah da'a, ya yi taqwa ihsani. Duk inda za a bashi ya tafi wannan ya je, ko da zai yawa cikin kunci kuwa. Amma a barka ka bi Allah, a barka ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don wannan shine kadai abin da zai tsira da rayuwarka duniya da lafiya.